عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البيت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. A ‘yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka tsaya a kan ayan nan da take cewa wadaraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyil izama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'a awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Muka yi bayanin cewa Asi bin Wa'il ko kuma Ubayy bin Khalaf ya ɗauko tsohon ƙashi yana murmura shi gaban manzon Allah, yana cewa ya za a yi a tada wannan. To Allah yake cewa mamakin ɗan adam kamar Asi ko kamar Ubay yana buga mana misali wai cewa ya za mu iya kaza, kuma shi ya mance kanshi Allah ya halicce shi daga ɗigon maniyi, sannan kuma ya hauhawa shi har ya samar da shi zuwa matsayin da yake. Kuma wai yake cewa man yuhyil izamu, wa ke raya ƙashi, wa hiya ramim, bayan ta diddige. To ka gaya mai ya Rasulallah, yuhyi hallazi an sha'aha awwala marratin, wanda ya ƙirƙiri halitta babu kwaikwayo daga wani wuri, to shine mai iya dawo da ita bayan nan. Shi ke da sani a bisa dukkan halitta baki ɗaya. Allah ya halicci mutum daga maniyi, kuma shi ne yake komawa ya mutu kuma ya dawo da shi bayan ya mutu. Wannan ya tattare a cikin mutumin da ya mutu aka mai kabari aka binne shi, da mutumin da dabba ta cinye, da mutumin da ruwa ya ci, da mutumin da wuta ta ci, dukkaninsu kowanne ne to sai Allah ya dawo da shi, ya maido shi yanda yake. To wannan ya mafi abin mamaki akan wanda aka binne. Allazi ja'alakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idza antum minhu tuqidun. Ai Allah yana daga cikin abubuwan da zai sanya ku gaskata zai iya tada matacce, shine wanda yake sanya muku itaciya tsanwa kuma sai a fito da wuta daga cikin ta. Da an zo an yi burke sai ka ga wuta a jikin ɗanyen ice. Wannan abun mamaki ne. Sai gashi kuna ƙyastu kuna hura wuta daga gare shi, tsanwar itaciya. Da kuma in aka ga dama sai a ɗauko kashin jaki, sai a ɗauko wato sillai, sai a yi birke. Da an yi birke shikenan sai ga wuta ta tashi. Ko kuma a yi ƙyastu, a ɗauko ƙanƙara da ƙanƙara a buga a jikin junansu, sai ga wuta ta tashi. Saboda haka wanda ya fitar da wuta daga cikin icce, wannan alaysa allazi khalaqa samawati wal ardi aw alaysa allazi khalaqa samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mislahum. Yanzu wanda ya halicci sammai da ƙasai har a yi mamakin kasancewar shi mai iko a bisa ya halicci irinsu? Ai mai iko a bisa halittar sammai kuna ganin ta ba tare da ginshiki ba, da ƙasa wadda ga ta nan sai ta mutum ya tsaya a kanta, to yana da ikon ya halicci mutum ɗan ƙarami. Bala, lallai Allah mai iko ne a bisa wannan. Wa huwal khallaqu, shine mai halitta da yawa, al'alimu, masani, bi kulli shay'in, da dukkan komi. Inna ma amruhu, yadda sha'anin Allah yake, iza arada shay'an, in yayi nufin zai samar da wani abu, an ya kula lahu kun, sai ya cewa abun kasance, fa ya kunu, sai ya kasance. To kun ɗin ma an faɗi ne shine kalma mafi sauƙi ga ɗan adam, amma abun ya fi haka, domin ɗan adam ko yaro yana koyan magana zai iya cewa, kuma ko wanda ya kusa fitar ran shi ya kusa fita zai iya cewa. Saboda haka ita ce kalma mafi kusa da faɗa wadda ko ba harshe za a iya faɗarta. Shi yasa Allah ya ce yana da iko ya tada matacce, kuma lamarin ba wahala yake bashi ba. Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda dukkan malakutun nan baki ɗaya, sammai da ƙasai, shi ke da ikon su.
Kuma wurin shi za a koma bayan an gama wannan rayuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Za mu shiga cikin Suratul Safati, kusan aya 100 ce da 82, sannan kuma tana farawa da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasafati saffan. Allah ya yi rantsuwa da mala'iku wanda suke yin sahu, wato sahu-sahu ga wato a jere a bisa yadda Allah ya so su tsaya da zukatansu ko kuma da rawukansu. Zajirati zazziran. Allah ya yi rantsuwa da mala'iku wadda take koro gizagizai, wato ta mai tsawa sai girgije ya je inda aka umarce shi ya yi ruwa. Fattaliyati zikiran. Allah ya rantse da mala'iku wanda suke kawo wahayi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin kuma dukkan masu karatun Alƙur'ani Allah ya rantse da su. Jawabin rantsuwa shine inna ilahakum lawahid. Allah Ubangijinku shine Allah guda ɗaya, shine Ubangijin sammai, Ubangijin ƙasai da abin da ke ƙasa tsakaninsu, shine kuma Rabbul Masharik, wato Ubangijin mahudan rana. Allah ya yi rantsuwa da sahun mala'iku ko kuma har da sahun mutanen. Ma'ana rawuka mun ambata gare ku a ranar alkiyama za a ce alastu bi rabbikum a bisa sahu huɗu. Allah zai ambaci cewa baki ɗayan halitta Allah zai ce musu ban zama Ubangijinku ba. Akwai sahun da annabawa ke ciki da mursalai, akwai sahun da manya-manyan salihan bayi suke ciki da muminai, akwai sahun da musulmi suke ciki, akwai sahun kafirai da munafukai. To dukkansu za su ce bale. In Allah ya ce ban zama Ubangijinku ba, duka wannan sahun huɗu za su ce bale. Ko kuma mala'iku za su zama suna sifantuwa su yi sahu a cikin sararin sama da kuma sahu a cikin sama da sahu a al'arshi da tsatsakin al'arshi ɗin suna bautawa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya faɗi wani hadisi yana cewa abbatis sama wa huqqa laha an ta'itta fama fiha mawdu'u shibrin illa wa malakun qa'imun aw raki'un aw sajidun. Ƙasa a sama ta yi nishi ko ta nuna nauyi, ta ɗau nauyi, kuma ya cancanta ta nuna ta ɗau nauyi, in ji manza Allah, saboda babu wani wuri ko da ɗani ɗaya to sai akwai mala'ika a wurin yana ruku'u ko yana sujada. Shi yasa Allah ya rantse da wasafati saffan. Allah ya yi rantsuwa shine Ubangiji wanda yake Ubangijin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, kuma shine Ubangijin masharik al'ardi wa magaribaha. Jam'ul mashariqu bi itibaril mashriqi kullu yawmin. Masharik kawai ana nufin mahudan rana ta kullun kawai, wato salasa mi'atin wa sittuna yawman a shekara. Rana tana hudawa sau 360 a cikin shekara. Magarib kuma yana yin istisna'i ne zuwa ga mafaɗar rana. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shine Ubangijin kowa. Wato arrab unwanun addu'a, fal abdu inda ma yatlabu min Allah ta'ala ya ƙulu ya rab. Duk lokacin da mutum zai yi addu'a to ya sanya sunan Rabbi, don in kana koyo daga annabawa kamar Annabi Ibrahim da yana addu'a zaka ji da Rabbana yake ta faɗa. Rabbana inni askantu min zuriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samar rabbana kaza rabbana. To wa'innan duka yana nuna cewa da Rabbu ake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. In mutum yake roƙon Allah da sunan Rabbu to lallai yana kusa da Allah ya amsa mai wannan roƙo. Rabbul masharik wa rabbul magribain, wato mashriqus shita wa mashriqus sayf. Allah Tabaraka wa ta'ala masharik ɗin nan da ya ce kamar iska a lokacin sanyi da iska na lokacin bazara, duka Ubangiji dai shine Ubangijin komi. To Rabbana ɗin nan dai da ya ambata yana nufin cewa ita Rabbu da ita ake roƙon Allah, kamar yadda Annabi Ibrahim yake cewa rabbana inni askantu min zuriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim Warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Kamar yanda zaka ji a wurare da yawa, annabawa in za su yi roƙo suna kawo rabbana. Saboda haka inna zayyana sama'a duniya bi zinatil kawakib, mun ƙawata sama ta duniya da ado na taurari, kuma su wannan taurarin hibzan ne min kulli shaiɗanin maridin, suna yin kariya, kamar tsaro ne suke ba sama daga dukkan shaiɗani mai timbe wanda yake fita daga ɗa Ubangiji. La yasma'una ilal mala'il a'la. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mala'iku a wurinsu ake samu bayanai, su kuma aljannu ke samo bayanan daga wurinsu kafin zuwan manzan Allah. Idan suka samo bayanai, sai su ƙara ƙarya 100, sai su gaya bokaye, bokaye sai su gaya mutane. Kamar yadda in ka karanta a cikin Suratul Jinni, inna lamasna sama'a fa wajannaha muli'at harsan shadidan wa shuhuban. Saboda haka wa hibzan min kulli shaiɗanin marid, ita sama an ba ta tsaro da wannan taurarin da shaidanu za su yi nufin hawa sama, la yasma'una ilal mala'il a'la, ba za su iya sato ji ba daga mala'iku. Wa yaqzafuna, ana jefe su, min kulli janibin, daga dukkan sasannin sama, duhuran, kuma ana jefe su jefewa mai nisa, zamunna dewa. Walahum azabun wasibun, kuma a lahira suna da azaba wadda take madawwamiya. Illa man khadifal khadfata, in ma har sun samu, sai wanda ya ɗan samu wani ji kaɗan, yana yiwuwa ga shaiɗani ko shaiɗanu, sai dai su shaiɗanu ɗin yana ɗan sada ne, sai ya gauraye wasu abubuwa da yawa, sai ya gaya wa bokaye, bokaye sai su gaya mutane. Kuma duk da haka ɗin, fa'at ba'ahu shihabun, sai wani bakin wuta ya biyo shi wanda aka ɓamɓaro shi daga jikin taurari, saƙibun, wanda ainihin zai ƙone shi. Fastaftihim, ka tambayi mutanen Makka ya Rasulullah, ka nemi labari a wurinsu, ahum ashaddu khalqan amman khalaqna, da su da mala'iku wa ya fi ƙarfin halitta? Mu ne muka fi ƙarfin halitta ko su? Inna khalaqnahum min tinin lazib, Allah ya halicce su daga yumɓu wanda yake mai samtsi. Allah ya halicci su aljannu. Ɗan adam Allah ya halicce shi da ƙasa. Allah ya halicci Ibn Adam shine min tinin lazib, daga yumɓu. Bal, bari ma dai ka ji, ajibta, kakan yi mamaki ya Rasulullahi, wa yaskarun, wai su suna yin izgili daga wannan mamakin naka. Wa iza zukkiru, idan aka yi musu wa'azi, la yazkurun, ba sa wa'aztuwa. Wa iza ra'aw ayatan, idan suka ga aya kamar tsagewar wata a zamanin ka ya Rasulullah, kamar yadda Alqur'ani yake cewa iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum. Dukkan ayar da za su gani ko ta kai girman tsagewar wata, to sai su istihza'i, wa qalu, su ce in haza illa sihirun mubin, wannan sihiri ne wanda yake bayyananne. Ai zamitina, yanzu idan mun mutu, wa kunna turaban, muka zama ƙasa, wa izaman, muka zama ƙashi, ayin na lama usuna, yanzu a ta damu a maido mu wata halitta sabuwa? Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, na'am, za a tado ku da ku da iyayen naku, tunda suna cewa awa aba'un al-awwalun, za a tado ku da ku da iyayen naku na farko. Ka ce musu wa antum dakhirun, kuma za a tado ku kuna kalkastattu. Idan an tado su a lahira, ba irin tadawar muminai ba za a musu. Mumini za a tado shi cikin karamci, cikin ɗaukaka, cikin mutunci, amma shi kafiri za a tado shi yana ƙalƙastacce. Fa inna ma hiya zajratun wahida, kuma ta da matacce a wurin Allah ba wani abu ba ne mai wahala, tsawa ce guda ɗaya kawai. Israfilu ne zai yi busa a cikin ƙaho sau ɗaya. Fa izahum yanzurun, kawai sai ka gansu suna kallon abin da ke faruwa gare su. Wa qalu ya wailana, zaka ji suna cewa wai ya kaitansu, haza yawmuddi, wannan ai ita ce ranar hisabi da aka yi mana alƙawali. Haza yawmul faslil lazi kuntum bihi tukazzibun. Allah zai gaya musu wannan ita ce ranar da za a rabe tsakanin halittu wadda da can kuke ƙaryatawa, kuma za a gaya musu a harshen mala'iku A ce uhushurul lazina zalamu anfusahum birshirk, ku mala'iku ku tado wannan wanda suka zalunci kawunansu da shirka, wa azwajuhum, da duk wanda suke tare da su na shaiɗanin da suke taimaka musu na aljannu da mutane, wa ma kanu ya abaduna, da abin da suke bautawa ba Allah ba, min dunillah, fahaduhum, ku ƙasƙantar da su, ku nuna musu siraɗil jahim, hanyar shiga wuta. Waqifuhum, ku tsaida su, wato ku tsare su akan siraɗi, innahum mas'ulun, za a tambaye su. Kak ku tabi da su da sauri, ku riƙa tsaida su akan siraɗi sai mun tambaye su a bisa ayyukan da suka yi a duniya da kuma maganganun da suka yi a duniya. Za a gaya musu don wulakantarwa, Allah ya kiyaye mu. Malakum la tanasarun, me yana ba za ku taimaki junanku ba? Wato sashen ku ya taimaki sashi, ga wannan bala'i ya same ku. Bal humul yawma mustaslimun, ba za su iya ba yau, su gaba ɗaya sun ƙasƙanta sun miƙa wuya. Bal humul yawma mustaslimun, gaba ɗayan kafirai a wannan wuni za su miƙa wuya suna masu ƙasƙantar da kai ga Allah. Sashensu zai juya yana tambayar sashi, manya su riƙa tambayar ƙanana, ƙanana suna tambayar manya. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, sashensu zai fuskanci juna yana tambayar sashi. Ƙalu, za su ce, mabiyan za su faɗi ga waɗanda suka bi, innakum kuntum tatuna na anil yamin, ku kuke zo mana ta wajen ɓangaren dama, wato ta inda muke guri, sai ku zo mana ta nan da hagum kuna ce mana. Wa ƙalu, su ce ballam takunu mumini, kawai dai ba mu muka hana ku ba, ku ne dai ba ku zama mumine ba. Wa'innan manyan za su gaya wa ƙanana. Wa ma kana lana alaihim min sulɗanin, za su faɗa su ce ai mu ban mu da wani sulɗani a kansu, ma'ana ba mu da ƙarfi a kan kafirai, kawai dama ku kuka kafirta kaɗai. Bal kuntum qauman tsagi, ku ne ɓatattu, saboda haka mu ba mu da ƙarfi, tirsasa mu kuka yi. Shikenan, fa haqqa alaina qawlu rabbina, ‘yan wuta gaba ɗaya za su gaya junan su ce shikenan, faɗar Allah ta tabbata a kansu cewa la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, inna la za'iqun, za mu ɗanɗani azaba bizalikal qawl, da wannan magana. Fa agawainakum, manyan za su gaya ƙanana su ce sai muka ɓadda ku, inna kunna ghawin, daman su ba ɓatattin ne. Fa innahum yawma izin fil azabi mushtarikun, da manyan da ƙananan a wannan rana za a tattara su cikin wutar jahannama, Allah ka kiyaye mu. Inna kazalika naf'alu bil mujrimin, haka muke sakawa wanda suka yi mujirmanci. Innahum kanu iza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun, duk lokacin da aka ce musu la ilaha illallah sai su yi girman kai, suna yin girman kai ga wannan kalma. Annabi Musa ya taɓa gaya wa Allah, ya ce Allah ka sanar da ni wata kalma wadda zan riƙa ambatanka da ita. Sai Allah ya ce ya Musa, ka ce la ilaha illallah. Sai Musa ya ce ni ina son wani abu ne wanda zan keɓanta da shi. La ilaha illallahu kowa ya santa, amma a bani wani ismi wanda zan keɓanta da shi a matsayina na mai zance da kai. Annabi Musa, Allah ya ce mai ka ce la ilaha illallah. Musa ya sake cewa duk mutane suna cewa la ilaha illallah. Ya ce Musa, ka ce la ilaha illallah, kuma ka yi sani da samman bakwai da ƙasan bakwai da al'arshi da kursi za a tattara su a cikin tafi na mizani a ranar alkiyama, a ɗora la ilaha illallah a tafin mizani, to la ilaha illallah za ta rinjaya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ce la ilaha illallah mukhlisan, yana mai faɗarta dan Allah, ya shiga aljanna. Wannan wato wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama sahabbai sun neme shi ba su same shi ba. Wuni guda ba a ga manzon Allah ba. Da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su san kuma daga ina yake ba. To wannan abin sai ya ɗan dame su. Ba su ga manzon Allah ba, su san kuma inda za su same shi ba. Suka kewaya suna neman shi, sai suka same shi. Abu Huraira shi ya samu manzon Allah. Ya ce Abu Huraira, menene buƙatar ka? Ya ce ai duk mutane suna cikin tsoro da yawa da ɗimauta, shi ya sa muka walwatsu muna neman ka.
Gashi ni na same ka ya Rasulullah. Ya ce ƙwarai, ɗauki takalmina ya zama alama gare ka, ka je da su wurin mutane, duk wanda ka gamu da shi in dai yana cewa la ilaha illallah, to ka ce mai shi ɗan aljanna ne. Aba Huraira ya zo ya gamu da Umar da wata jama'a, ya ce ya Aba Huraira, ma tasna'u bina alai Rasulallah? Aba Huraira, me za ka yi da wannan takalmin na manzan Allah? Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani shi, ya ce mun duk wanda na gamu da shi in dai yana cewa la ilaha illallah, to in mai albishir da aljanna. Umar ya bigi Abu Huraira har sai da ya faɗi, kuma takalmin ya faɗi. Ya ce ka koma, in ka faɗi wannan magana a gaban mutane to mutane za su yi rauni su daina yin aikin alheri. Ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuka, ya ce ya Aba Huraira, me yasa ka kuka? Ya ce na ji da takalminka ina yin albishir da aljanna, Umar ya bige ni har na faɗi, saboda haka ya ce in dawo. Umar ya zo ya tabbatar da abin da manzan Allah ya faɗa daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce in mutane suka tabbatar da wannan to za su yi rauni a cikin addini. Shikenan sai manzan Allah ya shiru. Wata ruwaya tana cewa walawuttakalu. Wannan hadisin Muslim ya fitar da shi daga Aba Huraira. Dogon hadisi ne, yana da tsawo ƙwarai da gaske. Amma su kafirai idan an ce musu la ilaha illallahu sai su riƙa yin girman kai. Wa yaquluna ayinna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Yanzu mu bar wanda yake masoyinmu shine gunkinmu dan wani mawaƙi, wai manzo Allah ne mawaƙi. Sun yi musu lamarin manzan Allah kuma sun jefe shi da waƙa. Shi yasa suke cewa ba za su bar gumakansu ba dan wani mutum mawaƙi. Bal ja'a bil haqi, manzo Allah ba mawaƙi ba ne ba, ya zo da gaskiya. Wa saddaqal mursalun, kuma ya gaskata manzannin Allah wanda suka zo kafin shi. Ya zo da gaskiya, ita ce la ilaha illallah, kuma ya gaskata manzanni wanda suka zo kafin shi. Suna jifan manzan Allah, wani lokacin su ce mai mahaukaci, wani lokacin su ce mai wai shi ya bar duniya, mahaukaci ne saboda zuhudin shi da kuma fuskantar lahira. To wannan ba gaskiya ba ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da gaskiya, shine Alƙur'ani, kuma ya gaskata manzanni. Innakum, ku mutanen Makka, laza'iqul azabal alim, za ku ɗanɗana azaba wadda take mai zafi. Kuma tujzauna illa ma kuntum ta'malun, kuma ba za a saka muku ba da komi sai abin da kuke aikatawa. Illa ibadallahi al-mukhlasin. In kaga an wa mutum sakamako da wani abu, to sai idan bawan Allah ne mumini. To bawan Allah kan mumini za a bashi sakamakon aikin shi. Ula'ika lahum rizqun ma'lum, wa'annan suna da arziki wanda yake sananne, shine aljanna. Fawake, wato su ne ababen marmari. Wahum mukramun, kuma su abin girmamawa ne 'yan aljanna da sakamako a cikin aljanna. Fi jannatin na'im, suna cikin aljannan ni'ima. Ala sururin mutaqabilin, suna kan wasu gadaje suna fuskantar juna. Wato yutafu alaihim bi ka'sin min ma'in, ana kewaya musu da abin sha na giya aljanna, wato kuma ba ta canja hankali, kamar dai yadda ka san giyar duniya in an sha ta za a yi maye, amma ita giya aljanna idan an sha ta ba za a yi maye ba. Ita giyar aljanna bai ba'a, fara ce sol kamar nono, lazzatul lisharibi, kuma tana da daɗi ga masu sha, ba kamar giyar duniya ba, a ido ba kyau, a baki ba daɗi. Wanda suke sha sun tabbatar ko warin ta kaji to ka san ba abu ba ne mai daɗi. Amma giyar aljanna bai za a ce lazzatun ce amma lisharibin, wanda bikilafi khamrud duniya fa innaha karihatun idda shirk la fiha ghaulun. Idan an sha giyar aljanna babu sururin zance na batsa ko ashaliyoyi ko makamantansu. Walahum anha yunzafun, wato kuma ba za ka gansu ba suna maye Idan sun sha giyar aljanna babu wannan, babu ciwon kai, kamar yadda giyar duniya in an sha ta in ta wuce kuma sai ciwon kai. Wa indahum qasiratu tarf, a aljanna 'yan aljanna suna da wasu mata masu taƙaita kallo, wato an keɓance su a cikin alkilla, ba su taɓa ganin kowane namiji ba sai mijinsu. Wato kuma inun ne su, suna da manyan idanu kuma suna da kyawu a cikin idanun nasu. Ka annahunna baidun, idanun 'yan matan aljanna kai ka ce kwai ne na jimuna saboda fari, maknun wanda yake taskatacce, babu ƙura a cikin shi, babu wani gashi. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu, sai sashen su su juyo suna kallon sashe a cikin aljanna suna tambayar juna. Qala qa'ilun minhum, wani daga cikin su zai ce, inni kana li qarin, ni ko ina da wani aboki a duniya, ya ƙulu yakan ce mun, ayin naka laminal musaddaqina bil ba'si, yanzu kai kana daga cikin masu gaskata tashin alƙiyama. Wannan abokin na gashi ban gan shi ba a cikin nan wurin. Ai zamitina, shi abokin na yakan ce min yanzu idan mun mutu, wa kunna turaban muka zama ƙasa, wa izaman muka zama ƙasusuwa, inna lamadinuna, yanzu za a yi mana hisabi har a ba kowa sakamakon shi. Qala zalikal qa'il, to wannan wanda yake tambaya abokin nashi, sai wani mai faɗa ya ce mai, hal antum muttali'un, ba kun zo ba a ba ku dama ku leƙa cikin wuta? ‘Yan aljanna za a gaya wannan a cikin aljanna. Wannan a zamun nan da suka wuce abu ne wanda ba zai fahimtu ba. Wuta tana ƙasa ta bakwai, ƙalƙashin ƙasa, ƙasa ta bakwai. Aljanna tana saman sama ta bakwai. Amma ya za a yi daga can ɗan aljanna ya leƙo wuta? To yanzu a talabijin sai ka ga haka. Mutum yana kilomita dubbai tsakaninka da shi, amma za ka iya leƙo shi ka gan shi a cikin halin da yake ciki, shi ma kuma yana iya ya ganka akan wannan. Saboda haka mu mutanen wannan zamanin, Allah ya nuna mana abubuwa ayoyi da yawa cewa 'yan wuta za su ce su ga 'yan wuta, 'yan aljanna su ga 'yan aljanna. Halantum muttalin fattala fara'ahu fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta laturdin. Alhamdulillah, za mu kwana a nan wurin, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu dasa. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladashi, abin da muka ɓata Allah ya yafe mana ya ba mu bayanin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika wa la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البيت.